Abu na ƙarshe dangane da ziyarar da Malam Aliyu Isa Pantami ya kai ofis ɗin jam'iyyar APC, duk wanda yake kalla zai ga abun ya tada kura. To, na farko dama yana da kyau mutane su sani akwai abubuwa kamar haka. Abu na farko, akwai mutanen da duk lokacin da wani wanda ya siffanta da addini ya fito don neman wata kujera, gwamna ne, sanata ne, ko shugaban ƙasa ne, ko wani abu mai kama da wannan, to akwai wasu kalar mutane waɗanda in dai wannan mutumin malamin addini ne, akwai waɗansu kalar mutane waɗanda ba sa iya shiru da bakinsu sai sun neme shi da sharri, sai sun jefe shi da baƙaƙen maganganu da kalamai na rashin mutunci. Na farko, waɗannan mutanen akwai 'yan boko aƙida, waɗanda su a iya lissafinsu in dai ba ɗan boko ɗan uwansu ba ne ya fito neman wata kujera, kowa suna kallon sa ba gidaje, wanda kuma su ne ƙarshen gidadawa domin ba su da ilimin addini, jakai ne, kidahumai ne. 'Yan boko aƙida na farko kenan. Na biyu, akwai arna, waɗansu daga cikin arna kenan, waɗanda in dai aka wayi gari aka ce yau ga malamin addinin musulunci ya fito neman wata kujera, to ba sa bacci face sai sun kafe kyamara sun yaƙe shi da wannan ƙazamin bakin nasu wanda dama suna yaƙar addinin Allah da shi. To saboda haka ba za su gushe ba in dai aka ce yau malamin addini ne ya fito neman wata kujera ta mulki, ko da abin bai shafe su ba, a matsayin su na arna, to sai sun fito sun bayyana kiyayyarsu ga wannan malami. Mutane na biyu ke, kaso na biyu kenan. Kaso na uku sai yan bid'a. Yan bid'a suna da ciwo a zuciyarsu, wanda duk lokacin da aka ce yau ga wani malami wanda ya siffanta da Ahlus sunna ya fito neman wata kujera kowace iri ce, to yan bid'a ba sa iya yin shiru. Wanda mu kuma mun yi wa Allah alƙawari, duk lokacin da aka ce yau ɗan bid'a ya fito neman wata kujera, wallahi mun yi wa Allah alƙawari, matuƙar wannan kujerar da ya fito nema mun ga wannan ɗan bid'an shi ya fi cancanta da wannan kujerar, wallahi za mu mara masa baya domin ya kai gaci. Wanda mu ba ma muku haka. Amma abin mamaki, duk lokacin da aka ce yau an wayi gari wani wanda ya siffantu da sunna ya fito neman wata kujera, ba za ku iya shiru da bakin ku ba saboda mugun nufi irin na da yawa daga cikin ku. Kuma abin da zai baka mamaki, Malam Isa Aliyu Pantami ɗin nan, wallahi minista da ya riƙe na sadarwa, waɗanda suka fi cin moriyarsa su ne 'yan bid'a, domin da yawa daga cikin ahalin sunna kuka suke da Malam Isa Ali Pantami, domin akwai cikin manyan mutane, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, waɗanda ni ɗin nan na tattauna da su, waɗanda sun yi kuka da shi, waɗanda sun nemi ya nema musu alfarma lokacin da yake ministan sadarwa a wasu ɓangarorin da yana da damar da zai yi wannan, kuma 'yan ahalin sunna na 'yan uwansa. Amma Isa Ali Pantami bai musu, Malam Isa Ali Pantami bai musu wannan ba. Balma Malam Isa Ali Pantami, waɗanda suka fi jin daɗi a hannunsa har zuwa yanzu ɗinan da yake neman takarar gwamna, 'yan biɗa ne, ba 'yan ahalin sunna ba ne. Mu 'yan ahalin sunna muna yin sa ne kurin ba dan muna buƙatar ya ba mu wani abu ba, muna yin sa ne ba dan muna buƙatar abin hannunsa ba. Domin me? Domin a aikace Isa Ali Pantami nuna mana ma yake shi ɗan adawar mu ne. A aikace wallahi nuna wa 'yan ahalin sunna yake shi ɗan adawar su ne. Amma duk da haka 'yan ahalin sunna ba mu ja baya ba, ba mu ƙi yin sa ba. Saboda me? Saboda ya siffanta da shi ɗan ahalin sunna ne. Saboda haka idan muka yadda shi, in muka je muna tunanin me zamu gaya wa Allah. Dalilin da yasa kenan ba mu da zaɓi. Duk kuji kalar kujerar da Malam Ali Isa Pantami fito nema, ba mu da zaɓi face mu mara masa baya, saboda mun je lahira mu san me zamu gaya wa Allah. Wannan shine kurin dalilin. Amma in banda haka, Isa Ali Pantami da yawa daga cikin yan ahlus sunna bai cancanci su goyi bayansa ba. Kuma abin da zai baka mamaki, arna da suke zuwa suna buɗe bakin su na banza akan irin su Malam Isa Ali Pantami, duka abun da aka yi na cire musulmanmu daga kan kujeru aka kawo ƴan uwansu aka ɗora, har yanzu ba su kwanta ba, har yanzu ba su gaji ba, har yanzu bai ishe su ba. Abin da suke buƙata, a ɗauko ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu a bashi kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Baka taɓa ji wani daga cikin fasto, wani daga cikin arna ya fito ya soki abin da ƴan uwansu arna suke kira na a ɗauko Hassan Kukah a bashi muƙamin Kashim Shettima ba. Amma saboda mu a cikinmu ne ake samun daƙiƙai, a cikinmu ne kidahumai suke, dabbobi marasa amfani a cikin al'umma. A cikinmu ne ake samun waɗanda idan malamin addini ya fito, wanda zai hau mumbari ya yi huɗubar juma'a, wanda yake da haddar Qur'ani, wanda profesa ne, wanda yake da ilimi na kwamfuta, wanda yake ya san abin da ake nufi da harkar communication, wanda yake ya riga a duniyance ya riga ya yi fice a irin wannan ɓangaren, wanda a yanzu da arewacin Najeriya ke cikin hali na taɓarɓarewar rashin tsaro, irin su Malam Isa Ali Pantami kamata a zo a sa a gaba. Amma saboda dabbobi sun yawa a cikin al'ummar mu, shine irin su Malam Isa. Da Allah ina son ku fito, waɗanda suke sukar Malam Isa Ali Pantami, wai shin ku Waɗanne irin mutane ne kuke so a sa a gaba a zaɓa a matsayin gwamna ko ɗan majalisa ko sanatoci? Ku fito ku gaya mana irin kalan mutanen da kuke nema. In dai Malam Isa Ali Pantami ba da capacity da za a zaɓe shi akan kowace irin kujera, ku fito ku faɗa mana. In ku ƴaƴa ne kun haifu, muna son ku fito ku gaya mana irin kalar mutanen da kuke so a dangwala wa ƙuri'a ko a zaɓa a matsayin mataki na shugabanci a Najeriya. Kullum kuka muke yi, 'yan siyasar mu lalatattu ne, 'yan siyasar mu ba su da imani, 'yan siyasar mu ba su tsoron Allah. Amma malaman addini sun fito a lokacin da fasto fasto nan aka yi fasto Tunde Bukari, nan aka yi fasto waye, fasto waye. A cikin gwamnonin kudancin Najeriya akwai waɗanda fasto fasto ne, amma kun taɓa jin mutanen su suna fitowa suna irin wannan maganganun? Amma ku ne dabbobi, mu ne kidahumai, mu ne ba mu san abin da muke ba. To muna kira ga sauran malamai da duk cikin ku, duk malamin da ke son fitowa takara, musamman a Sokoto na ga Malam Bashir na son fitowa takara, kai ma ka fito. Duk shegen da dan TikTok ne, ko wani dan iska ne, arne ne, ko wani dan bazata ne wanda aka bashi kuɗi ya zo ya yaƙi musulmi da musulunci, kar a malaman addinin musulunci su fito takara, mu mun tare muku wannan gurin. Duk rashin kunyan mutum dan ubansa za mu kara da shi a social media, za mu ga uban da ya daure magindi. A lokacin da arna fasto fasto nasu suke fitowa, babu wanda yake sukar su, babu wanda yake cewa su ba su cancanta ba. Mu malaman addini ba su da yanci? Ba 'yan Najeriya ba ne su? Ko a kundin tsarin mulkin Najeriya bai ba su dama ba? Sai ku fito wasu kidakumai a cikin ku waɗanda ba su san hadisi ba, ba su san ma Qur'ani ba, sai su ce a ai a Qur'ani an ce kaka nemi shugabanci, a hadisi an ce kaka nema. Babanka ne ya faɗa? Sai a zo ana sa wani bidiyo na banza, wai ai Malam Isa Ali Pantami wai a da ai ya ce yan siyasa mutanen banza ne, kuma yanzu ya za a yarda cikin su? A to ai ba haramun ba ne ka faɗi magana a baya, a nan gaba ka ga cewa waccan maganar da ka faɗa ya kamata ka yi mata gyaran fuska. Ba haramun ba ne ka dawo ka gyara maganarka. Ba haramun ba ne ka ce da ba za ka shiga cikin guri kaza ba, daga baya ka gano shigar ka tafi amfani. Ba haramun ba ne ka dawo ka yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi muke koyi. Annabi wani lokacin yana cewa ya daina yin abu kaza, ba zai ƙara yi ba, amma in ya gane yin abun shi ya fi alkhairi, annabi har azumin kafara, har kafara yana yi. Dan in ya ce ba zai sake yin abu kaza ba, in ya ga yin shi ya fi alkhairi, ya dawo ya ci gaba da yin wannan abin da ya ce ba zai ƙara yi ba. A Alkur'ani kai tsaye Allah subhanahu wata'ala ya ce ma nansak min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Hatta ayar Alkur'ani ana soke wata a kawo wata. To in dai ayar Alkur'ani ana sauke wata a kawo wata, wa yake maganar wani mutum wanda ba Allah ba dan yayi magana a shekara 20 ko 15 da suka wuce, a yau ya ga cewa waccan maganar da ya akwai kuskure, in abin da ya ce ba zai ba yin ne fa alkhairi, dan ya dawo yayi? Jahilcin ku waɗanda kuke ɗauko wancan bidiyon na Malam Isa Ali Pantami kuna haɗa wa maganarsa ta jiya da ta yau, jahilcin ku ya bayyana, kidahumancin ku ya bayyana, ƙiyayyar ku da malaman addinin musulunci ta bayyana. Kuma billahi allazi mu da ku mun sha talayi. Kuma mu muna tabbatar da Malam Isa Ali Pantami, mu da baya ƙaunar mu, mu 'yan ahlus sunna majority baya san mu, to mu muna ƙaunar sa tunda ya siffanta da sunna. Rashin ƙaunar mu da baya yi, ya je can ya karata, shi ya san me zai je ya gaya wa Allah dangane da irin abin da yake nuna wa majority ahlus sunna na rashin ƙauna, na rashin tausayi, na rashin taimakon su da baya yi, wanda wannan abin har ya fito fili, waɗansu suna zargin ma ko ya ma koma dan biɗa. Saboda haka wannan mu ba mu da matsala da shi, wannan ya rage nasa, ko dai ya gyara ko ya ci gaba. Mu mun yi wa Allah alkawari, inda aka ce wannan dan ahlus sunna ne ya fito, sai inda ƙarfin mai kare, wannan kuma ya rage nashi.